Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo babu wani mahaluki da yake a gaban sa, na rantsi da Allah. Allah yake bayarwa, shi zai bamu, kuma ba wanda ya isa a Kwankwasiya ya mana kilaroro ya gaya mana wai zai ɓoye mana wani abu ko a yi mana rubutu. Ba wannan zance, an daina, an waye. Mu yan karamar hukumar Gwale yan binni ne, babu wanda zai mana da wata magana. Mu muna magana akan yan takarkarin mu tukunna. Za mu zo gabar da kake so a yi magana zancen wai a ce za a murɗe zaɓe ko za a wani, ba wanda ya isa yi mana wannan, wallahi ba wanda ya isa ya murɗe ma zaɓe.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo in ƙara godiya ga Allah bisa daraja da martaba da Allah ya mana, musamman ɗan takarar Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo Sani Mai Nage, bisa yadda ya fito da manufofi na alkhairi waɗanda za su taimaki jama'a, al'umma, wanda za a raya ƙasa a ƙaramar hukumar Gwale a takarar da yake ta shugabancin ƙaramar hukumar Gwale. Babban abin kallo, Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo ya yarda da cewa matsalar al'umma tana gabansa, kuma ita zai tsaya ya kare manufar al'umma a kanta. Idan ka ɗauki mazaɓar Ɗorayi, mazaɓa ce take da matsaloli musamman na faɗan daba da ƙwacen waya da sauransu. To Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya yarda cikin taimakon Allah da lutufin Allah, idan al'umma suka sahale masa, musamman daga jam'iyyarsa ta jam'iyyar APC, idan jam'iyyar mu ta sahale masa ya zama shugaba ɗan takarar shugabanci a ƙaramar hukumar Gwale, da yardar Allah abin da zai tallata wa al'umma shine ƙoƙarin kawo ƙarshen faɗan daba da ƙwacen waya a ƙaramar hukumar Gwale. Wannan zai zama tarihi musamman mazaɓar Ɗorayi. Idan ka ɗauki mazaɓu daban-daban, gyaran yawa, Rure, Ɗan Dago, yanzu ka kalli Ɗan Dago, akwai wata shara a jikin makarantar Ɗan Dago wanda shekara aru aru ta addabi al'umma. A manufofin Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo na daga abin da ya faɗa, insha Allahu zai kawo ƙarshen wannan shara, a gina asibiti a wannan gurin domin babu asibiti. Wannan lokacin cikin kwana 100 da yardar Allah za mu samu wannan. Idan ka ɗauki mazaɓar Gwale, ita ma tana da kwatankwacin irin wannan. Akwai loko loko da suna buƙatar titi, ɗan gyare-gyare da sauransu, wanda dukkanin su ma wannan manufar za a yi musu. In ka ɗauko mazaɓar Mandawari, ita ma tana da irin wannan sakta, musamman ita Mandawari tana da makarantun Islamiyya da loko da guri-guri, wanda dukkanin abin da suka shafi harkar boko da islamiyya za mu yi ƙoƙarin ganin cewar malaman an inganta rayuwarsu, an ba makarantun koyo da koyarwa kayan aiki da dukkanin wani abu da zai zamanto cewa ya zama samfur wanda ba a taɓa yi ba. Idan ka gangaro Gwale, kamar inda nake gaya maka, akwai titi da aka yi har zuwa filin Mushi, daidai Sani Mai Nage, tsakanin Ɗan Dago da Sani Mai Nage jikin Abu Hanifa. Wannan gurin Ma'azin Mabo ya yi alƙawarin da yardar Allah wannan gurin za a samar da titi da za a shigo da mota a zo har cikin filin Mushi, a inganta rayuwar wannan gurin. Su ma suna buƙatar a yi musu asibiti. To wannan gurin da yardar Allah dukkanin mazaɓu ko da akwai, sai akwai inda ya kamata a ce an faɗaɗa abu, an kawo kayan koyo da koyarwa daidai da matsalar al'umma. Kamar yadda ake cewa akwai gurin da zaka kamar kemis, amma a ce akwai asibiti da za a ba da magani, a kula da mara lafiya, a duk abin da ya kamata don al'umma su samu sauƙin rayuwa. Wannan na daga cikin manufofin da muka ɗauka. Unguwar Dabai, jikin unguwar Dabai ɗin ba abin da yake damun mutanen unguwar Dabai illa me ka yi musu titi a wannan gurin, wannan kwaltas da damuna kar ka so ga yadda gunnan yayi. Ma'azam Mabo da ya je ya ga wannan gurin, yayi alƙawarin da yardar Allah ya samu dama zai zo ya gina titi a wannan gurin, unguwar Dabai su daina damuwa da wannan damuwar. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da
Ambasada, wai kun riga kun yadda za ku shiga takarar ne? Mun ji wani tsagi na jam'iyyar APC na cewa ba za a shiga ma.
Ai magana zancen ba za a shiga ba taso ba. Jam'iyyar APC ta ba da sanarwar cewar za mu shiga zaɓe kuma za mu ci zaɓe. Ina tabbatar maka mu ba wai maganar ma zaɓe wai za a shiga ko ba za a shiga ba. A'a, mun ci zaɓe. Kana ganin ina gaya manufofin ɗan takara? Ina gaya ma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo zai yi kaza, zai yi kaza. Duk wannan mazaɓin akwai abin da aka ɗauko za a yi musu, akwai inda titi za a yi musu, akwai inda gyaran drainage za a yi musu. Duk kowace mazaɓa sai mun gyara drainage. Ina tabbatar maka kowace mazaɓa loko da saƙo Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya yi alƙawarin sai ya yi kwalbata a ko'ina. Saboda me? Saboda shi ne abin da ya shafi al'umma. Duk wanda yake magana ya ci kuɗi ko wani abu, a'a, kuma direct labor za mu bayar. Mutanen unguwa za mu ɗauka mu ba wa aiki su ƙaru, kuma sannan a amfana da wannan aikin da aka yi. Ku za ku kawo aikin ku, ku za a ba wa ku yi. Kaga mutane za su tsaya su yi aiki. Sannan wani abu din alfahari da Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya faɗa, ya yi alƙawarin alfarma annabi a gurin Allah zai yi ƙoƙari ya sama wa matasa abin yi. Kaga Ɗorayi da ake magana, manufarsa abin da yake nufi da Ɗorayi, zai samar wa da matasa abin yi, ya raba su da faɗan daba da ƙwacen waya ta hanyar me? Ta hanyar ba su me za su. Duk wannan abin da kake gani gwamnatin ta nan ta Kwankwasiya ta ƙarya ta yaudara, Ba abin da ta yi wa mutane sai surutu, ba za su iya kawo ƙarshen wannan abu ba saboda shine a gaban su ba. Kuma abu ɗaya za ka yi, mutum yana da wani baya da abin yi, kun kawo abubuwa na rayuwa, ku taimaka musu da me za su yi, kana ba su abin yi shikenan wannan abin ya zama tarihi.
Cewa aka yi fa jam'iyyar ku ita ce ta samu ta ƙirƙiri faɗan daba kuma take ta ɗaure mai gindi.
To yanzu faɗan daban ana yi, waye yake? Jam'iyyar ta mace take yi? Yanzu jam'iyyar ta mace take yi, me suka, wani mataki suka ɗauka akai? Ba wani mataki, ba wani magana zancen jam'iyyar, magana ce su suke gwamnati, su kuma suka kasa, su ba su taimaka ba, su ba su yi wani abu wanda zai kawo alkhairi ga jama'a ba, sai dai ƙoƙarin haifar da matsala. Ni abin da nake cewa shine Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo, idan Allah ya kaddara aka sahale masa, daga cikin tsarinsa shine mata masu aura, mata masu da ruwa a gida, mata dukkanin ƙananan sana'o'i na mata da matasa maza da mata, zai tabbatar musu da ba dubban al'umma jari domin su dogara da kansu, domin su ne mutanen da ya kamata ka taimaka a halin rayuwar nan da ake ciki. Wannan shine. Sannan na son amfani da wannan dama in yi kira da jan hankali ga 'yan takarkaru da sun sani cewa wannan bawan Allah Ali Ibrahim Ma'azam Mabo ya zo da manufa, ya zo da tsari, ya zo da blueprint, kuma sannan bayan wannan shi kadai ne ɗan takara a wannan 'yan takarar da ke selector. Ina yaba wa 'yan takarkara da suka yi.
Amma jam'iyyar ku ta APC bata riga ta tsayar da wasu 'yan takarkarin ba ne, ko babu wanda ya nuna sha'awar zai yi, shi kaɗai ne ya nuna sha'awa?
Mu abin da muke magana a ƙaramar hukumar Gwale mutum 19 ne suka fito takara. A mutum 19 nan ina yabawa akalla mutum 14 bisa janyewa da suka yi suka haƙura, suna ganin akwai 'yan takarkarin da su suka kamata su bawa dama. To wannan abin ya kai sun kai abin a gode musu, sun kai abin a yaba musu da wannan ƙoƙari.
Su ma sun koyi tsarin Kwankwasiyya kenan.
Me ba wani tsarin Kwankwasiya, tsarin iska ne, ƙarya ce, yaudara ce, buge ce, kilaroro ne.
Sun koyi tsarin Kwankwasiyya kenan.
Abin da nake so in gaya ma, mu tsarin mu na ƙaramar hukumar Gwale mutum 5 ne 'yan takara yanzu. A mutum 5 ɗin an yi zonin kamar misali kamar ɓangaren Gwale, Diso da sauransu daban, akwai su Shehi da sauransu mutum 2 ne. Idan ka dawo ɓangaren Masani Mai Nage Ɗan Dago da sauransu, akwai mutum 2 tsakanin Mabo da shi Yakubu Rabiu. Sannan sai kuma ɓangaren gyaran yawai akwai mutum 1. To abin da nake so in ja hankalin musamman shi Alhaji Yakubu Rabiu, ka sani cewa wannan takara fa ka fito ka kuma fitowa. Duk abin da za a yi yanzu magana ake ta a yi nasara. Kuma duk fitowar da kake muna da gwamnati, yanzu ba mu da gwamnati. Wane ne ɗan takarar da zai zo ya iya? Ba dan ba za ka iya ba, amma a sani matasa, ka yadda ka yi haƙuri. Alhaji Ibrahim Ma'azam da kai da shi duk ɗaya ne. Ka yadda ka mara masa baya, ka kalli alkhairin da za a haifar da kai za a yi.
Amma baka gani shi ya fi shi gogewa tunda ya riƙe kujerar nan, ya san yadda ake gudanar da kujerar?
Gwamnati duk da kai za a yi. A'a, ba riƙe kujera i ba. Ina so in nuna ma cewar yanzu zamani yana tafiya da matasa. Yanzu magana ake yi ta wane ne wanda yake da organization. Gwamnati ba za ka karɓa a hannun 'yan Kwankwasiya. Ai dole sai ka tsaya ka yi tsari, ka yi abin da ya kamata. Duk da suna da matsala.
Da gaske dai kuna jin tsoron mutanen nan?
Yeah?
Da gaske kuna jin tsoron Kwankwasawa?
Maganar tsoro ba ta taso ba. Ai babu wanda muke jin tsoro. Mun yi kamar da za mu ji tsoron wani. Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo babu wani mahaluki da yake a gaban sa, na rantsi da Allah. Allah yake bayarwa, shi zai ba mu, kuma ba wanda ya isa a Kwankwasiya ya mana kilaroro, ya gaya mana wai zai ɓoye mana wani abu ko a yi mana rubutu. Ba wannan zance, an daina, an waye. Mu yan karamar hukumar Gwale yan binni ne, babu wanda zai mana da wata magana. Mu muna magana akan yan takarkarin mu tukunna. Za mu zo gabar da kake so a yi magana zancen wai a ce za a murɗe zaɓe ko za a wani, ba wanda ya isa yi mana wannan wallahi. Ba wanda ya isa ya murɗe ma zaɓe. Magana ake da cikin gida cikin mutunci da girma, yadda shugabannin nan namu da aka kafa kwamiti ƙarƙashin Kawu Idris su mathematical da suka zauna suka yi daraja suka yi haƙuri tsawon kwanaki ana ta lallashin mutanen nan, wasu suka haƙura. To abin da muke roƙo Alhaji Yakubu Rabi, kana da mutunci a gurin dukkanin wanda yake karamar hukumar Gwale, musamman Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo, ka yi haƙuri ka bawa matashin nan, shi yake da structure, shi zai iya karawa da waɗannan 'yan kwankwasiyar su ma duk su sheyin.
Ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar Gwalan da kake magana akai fa ita ce ƙaramar hukumar da gwamnan NNPP Kwankwasiyya ya fito daga ciki, kuma a ƙaramar hukumar nan ya kada gwamnan da kuka tsayar a wancan lokacin.
Da Allah ka daina wannan magana zancen gwamnan nan. Ai gwamnan nan ba gwamna ne. Sun kana gwamna kana magana zancen wani abun nan, ka kawo wani mutum Alhaji bai zai ba ta shi muke yi, bai da structure, bai da manufa, bai da kamai, bai da blueprint, ba zai iya ba, bai iya ba. Gwamna dan koyo, gwamna ba a taba gwamnan da ya zo gwamnatin su lutuwa gwamnati irin wannan gwamnan nan yanzu. Ba wai magana, shi yasa za mu karɓi gwamnatin ai. A ba mu gwamnati waɗanda za su yi aiki dan jama'a, su taimaki jama'a. Me yayi? Bulo ba ga ya dora bulo a jihar Kano ba. Mu a karamar hukumar Gwale me aka yi mana? Bai gina masallaci ba, bai gina asibiti ba, bai taimaka wa mara lafiya ba, ba wani abu da yi.
Duk gadojin da ake
Wata gada Alhaji dan Allah ka dinga mai wata gada muke nema? Wata irin gada ce ba ai ba, da ta ƙasar ta sama da ta ƙarƙashin ƙasa duk an yi, duk Ganduje yayi. Ganduje ya gama gada. Magana ta ake ta halin da al'umma suke ciki, kamar yadda Mabo ya faɗa, za mu taimaka wa matasa da abin yi, za mu taimaka musu da jari, za mu kula da rayuwar mutane. Wannan abin ake nema. Ina so in ƙara gaya wa Alhaji Yakubu Rabi'u cewa Yakubu Rabi'u, ka kalli yadda halin da ƙaramar hukumar Gwale take ciki, ka kalli wannan damar da aka ba mu, shi damar da idan Allah ya kaddara Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya samu dama, za mu haɗu a zo a Karya tsarin nan na Kwankwasiya. Domin ƙaramar Yi mana, ai an ƙaramar kuma Gwale sun ba wa Ma'azam Mabo dama, sun ce ya fito takara, su suka fito da shi.
aka ba ku?
Da haka ga dama aka bamu, a daman nan da muka samu ya yadda ma zai da ƙyar ya amince zai takarar nan, ba ita ce a gabansa ba. Amma abin da ya sani, foundation ɗinsa da yake taimakawa mutane da matasa da karɓar 'yan prison da zuwa tallafawa gajiyayyu da marasa lafiya da masu ƙaramin ƙarfi da ba mutane jari, duk wannan abin mun yi, babu wanda bai sani ba an yi a ƙaramar hukumar Gwale. Ba magana takara ce ba, takarar nan Allah ne nufin zai fito ta kuma ya fito ta. To roƙona da nake da 'yan takarar nan mutum biyar, kowa ya kalli, ya san, ya kalli kansa, a kalli ba wani mai structure Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo. Su yi haƙuri cikin mutunci da girma, a zo a yi gwamnati ta daraja, mu karɓi gwamnati a hakan wannan rubabbin, mu zo a yi gwamnatin mutunci, gwamnatin daraja, gwamnatin alkhairi. To a ƙarshe ina so na godiya ƙwarai da gaske, musamman da shi Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo da jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwale, tun da kan shi shugaban jam'iyya da uban jam'iyya da dukkanin wasu wanda suke taka rawa wajen ganin maslahan nan ta yi cikin mutunci da girma. Muna gode musu ƙwarai da gaske, musamman shi shugaban kwamiti Kawu Idris.